آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث. إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a yau 28 ga watan Ramadan, wanda kuma insha Allah ta'ala shine zai zamo zama na ƙarshe da za mu yi a cikin farfajiyar wannan makaranta domin gabatar da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. A yau insha Allah ta'ala za mu yi nasiha ne a kan wato ainihin muhimmancin riko da abin da mutum ya karanta na wa'azi da kika ji da karatuttuka da kika yi, sannan kuma sai mu karanta hadisi wanda ake masa take da hadisi Ummu Zar'in, hadisin mata da matayi. Da farko bari mu fara da bayani akan shi hadisi Ummu Zar'in. Hadisi Ummu Zar'in hadisi ne wanda yake ingantacce a cikin Sahihu Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka rawaita daga gare shi da yake yin ishara akan Nana Aisha ne ta zauna take bashi labari. Wata rana suna zaune sai Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa jalasat ihda asharatan mara'atan, tace hakika mata 11 sun zauna hira hira dai irin wanda mata suke yi. Fata'ahadna, suka ɗauki alkawari wa kansu. Wata aqadna, suka kulle yarjejeniya a tsakaninsu. Allah ya kutumna min akhbari azwajihinna shay'a, cewa ba za su rage ko su tauye wani abu na labarin mazajensu ba, domin kowace ta ji labarin ‘yar uwanta domin ta ɗauki izinin da yake ciki, in na gyara ne ta gyara, in na godiya wa Allah ne ta yi godiya wa Allah. To Na farko da ta zo take cewa zauji, ta ce ni mijina, lahamu jamalun gath, ta ce babu shakka misalin mijinta misali ne na naman raƙumi wanda yake gath, mai tauri, ala ra'asi jabalin wa'arin, a saman wani dutse wanda yake mai girma, la Sahalu fayyurtaqa, babu sauƙi ballantana ka ji cewa barin nemo abun hawa in hau, wala saminu fayyuntaqal, kuma sannan babu wato ainihin tsoka da tantakwashi a jikin wannan nama da har zaka ce bari ka yi haƙuri domin ka samo shi. Imamul Khatabi yake cewa wannan mata tana siffanta mijinta ne da hali wanda yake ba na kirki ba, ga tauri, ga rashin kyauta, ga rashin kyautatawa, ga cin mutunci. Wanda wayannan halayyan dukkaninsu hali ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hana su da kaulinsa, ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha. Allah ce baya halatta ku gaja mata ya ku maza kamar yadda ake gadon takalmi. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna illa yatina bi fahishatin mubayyana. Ba bai halatta idan kuka ba su wani abu ku ce za ku je ku karɓi wannan abun sai sun zo da alfasha mabayyani. Sai Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su da ya kamata. In karihtumuhunna, idan kuka kyamaci wani abu a tattare da su, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Zai yi wa ku kyamaci wani abu sai ya zama akwai wani abu da ya burge ku dangane da su, sai Allah ya sanya alkhairi mai yawa a kansa. Allah ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Idan kuka yi nufin canja mace lokacin da mutum ya ga ba zai iya zama da ita ba, to idan ya sake ta kada ya ƙwace wani abu a wajen ta, koda kuwa ya kai tsawon dukiya ne mai yawan gaske, shine qintar. Allah ya ce atakhuzunahu buhtanan wa ithman mubina, ya za ku karɓa bisa wato ainihin rashin sanin ya kamata da kuma laifi wanda yake mabayyani. Kenan ashe wannan mata tana siffanta mijinta da suna cewa ba shi da hali wanda yake mai kyau, da yake cewa laisa fihi maslahatun yahtamilu su ishratihi bi sababiha, babu wani maslaha a zamanta tare da shi, ta hanyar da tana zama ne kawai a matsayin kaman zaman 'ya'yanta, amma ba wani daɗi da take ji ko jin daɗi sakamakon tarayyanta da shi. To wannan shine zama wanda shari'a ta hana. Kada ya zama a zuciyanki kina zaune da miji kawai kina zaman 'ya'yanki ne. A'a, ana so ki zauna da mijinki ki zaman 'ya'yanki kuma ki zaman soyayya. Ya zama kina son mijinki yana son ki. Ya zama idan ya miki abu za ki kau da kai, ke ma za ki yi za a kau da kai akan wasu abu. Baya hanawa ki masa nasiha, baya hanawa shi kuma ya ja kunnenki. Wannan ita ce mace ta farko. Mace ta biyu da ta ce zauji ni mijina, ta ce la abu su khabara, ta ce ba na so ma ba da labarinsa. Inni akhafu alla adara, ina tsoron kar in ba da labari a kansa kuma labarin ya fita, shi yasa kawai gwanda a yi shiru. In azkuruhu azkuru ujurahu wa bujura, ta ce idan na tashi ambatonsa wallahi zan masa fiɗa ne daga sama har ƙasa, saboda Allah kaɗai ya san me yake mu. To kin ga barka za a cikin me nake na Hausa suke fada a cikin gashinta. Ita ma tana siffanta mijinta wannan da cewa hidimansa sai a hankali, ba kyautatawa, ga mummunar bakar magana, ga kuma cin amana, ga wato ainihin maganganun banza. Wannan ita ce mace ta biyu. Kin ga mace ta farko da ta biyu dukkaninsu ba a dace ba. Mace ta uku, Nana Aisha take ba da labari wa manzon Allah, ta ce qalati salisa, ta uku da ta zo ta ce zauji al-ashannak, ta ce mijina ashannak ne, in antiqo tallaq wa in askutu allaq. Ta ce ita mijinta dogo ne, bayan dogo ne kuma gashi bai da kira mai kyau, bayan nan in antiqo tallaq ga bakin hali. In antiqo tallaq, ta ce idan na yi magana a kansa da yiwuwar ku ji an ce ga takarda ya biyo baya. Wa in askut, in na yi shiru kuma haka za a zauna ana cutar da ni, wa Allah kaka da banni a rataye. To saboda haka ita ma tana siffanta mijinta sai a hankali kenan. Kinga babu laifi mace ta ba da labari akan miji, amma kar ta ambaci sunansa.
Wayannan matan da suka haɗu, kin ga ai mummunan hali suke faɗa, amma an gane waye ne mai mummunan halin? Sunansa na ɓoye. An gane? To babu laifi ki gaya ma wata halin da mijinki yake miki mummuna wanda kika yi haƙuri, ta ma ta yi haƙuri ta zauna da nata mijin haka. Ba wai ki gaya mata dan ki tunzura ta ba, ita ta fito gidan auren take kuma ki riƙe nake mijin ba. To wannan ita ce mace ta uku wacce ita ma ta samu jarrabawa. Mace ta huɗu, qalatir rabi'a, mace ta huɗu ta zo sai take cewa zauji ka laili Tihama, ta ce ne mijina kaman dare ne na yankin garin Tihama, la harra wala qar, ta ce babu zafi babu sanyi mai shiga jiki, wala makhafata wala sa'ama, ta ce sannan kuma kana tare da shi babu tsoro babu jin ka gajiya, sai ku zauna ku yi taɗi da shi awa 5 kuna hira ba tare da kin gaji ba. Kuna iya fara hira tun ƙarfe 12 na dare sai ku jana kiran asalatu baki sani ba, saboda daɗin zancensa da yadda ya iya hira. To ke haka kike? Shine ayan tambayan. Ke haka kike hira tare da mai gidanki, ko hiranki baya tasowa sai idan kin yi bakuwa kawai ku kwana ku yi kwana zaune da ita? To kin ga kenan wannan tana nuni akan cewa babu shakka mijinta yana da daɗin zama. Kin ga ita ta sha bamban da guda ukun da suka gabata. To fatan da muke shine kowace Allah ya sa mijinta ya zamto mai daɗin zama ne, jarrabawa kuma Allah ya kawar. Wannan kenan. Na bakwai, mace ta biyar ta zo ta ce zauji in akala fahid, ta ce kai zauji in dakhala fahid, mijina idan ya shiga gida kamar matashin saurayin zaki ne. Wa in kharaja asid, in ya fita kuma sai ya dawo cikakken uban zaki. Wala yasalu amma ahid, baya tambaya idan wani abu ya faru ya tambaye ki ya aka yi da magi, baya tambayan kayan buƙata, shi wannan ba kes ɗinsa ba ne. An fahimta ai. Saboda haka wannan tana siffanta mijinta da cewa babu shakka mutumin kirki ne mai sanin ya kamata, kuma baya yawan bincike akan kayan abubuwa. Amma nan baya gwada cewa kenan shikenan a barki bara bincika akan ki ba. A dole ne idan miji ya kawo abinsa ba laifi ba ne dan ya bincike akan ya aka yi maginsa ya kare. In kina albazaranci ya taka miki burki, da abin da kika cire a cikin gidansa ba da saninsa ba, to ki sani babu shakka wannan zaki biya da ladan kiran tashin alkiyama. Allah ya kyauta. Qalat sadisa, mace ta shida da ta zo ta ce zauji in akala laf, ta ce mijina idan ya tashi cin abinci gaba ɗaya ke cinyewa, wa in shariba shtab, in kin sanya ruwa kuma duka dai kwankwaɗe, wa in taji altaf, daga nan kuma da ya gama bacci da ya gama ci ya sha, to sai ya zo ya kwanta sai ki ji gwarti kuma na tashi, sai gwarti. Wala yulijil kaf, ta ce shi ba ruwan shi da bincike idan baki da lafiya, liya alamal bas, ya san me ke damunki. Akwai mazajen da babu ruwansu da rashin lafiyanki, wannan jarrabawa ne ga mata. Kamar yadda akwai macen da ita maslahanta kawai shine maslaha, in mijin bai da lafiya to ba ruwanta, za ta iya zuwa mata yi request din lokacin da bai da lafiya, lokacin take tambaya a biya ta kuɗi, za ta je ta shiga keke napep, za ta je kaza. To saboda haka kin ga akwai matan da ba su da kan gado, kamar yadda akwai namijin da shi kuma duk abin da zaki bai taba tambayan ki wai yaya jiki. Kamar mun taba yin wani sulhu a makarantar mu, wata baiwar Allah ta kawo, ya ce babban abun bakin ciki da abin da ke daga mata hankali shine shekaran ta 22 da mijin nan bata taba rashin lafiya ce mata ya jiki ba. Yawa zai sayi magani amma shi dai ba zai taba ce mata ya jiki ba ne. Su maza ne, manya ne su. To kin ga cewa namiji ya ce ma mace ya jiki faɗuwa ne? Cewa namiji ya yi laifi wa matansa ya ce ta yi haƙuri akan abin da ya faru, wannan laifi ne? Mun taba zuwa muna wa'azi a masallaci nake cewa kaga kamar masalan yanzu mutum ya yi laifi wa matarsa ya ce mata mene wance ki yi haƙuri akan abin da na miki. Wani daga baya bai san lokacin da bakin sai subuta ya ce tab. Yawa yana ganin yaushe zai ajiye mace a gida kuma ta yi masa, kuma ya ce wai ya mata kuskure, wai ya ce ta yi haƙuri ko ya mata ko ta yafe masa. To wannan shine matsalan Matsalar zamantakewan ƙasar Hausa kenan. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kuma wasu mazan suna gujewa cewa matansu su yi haƙuri ne saboda rawanin tsiyan da matan suke ɗauka. Wata tana jin cewa an ce ta yi haƙuri, to daga ranar bankamanta ya ƙaru. To shi yasa, eh mana malam, shi yasa sai wasu mazan suke dunkulewa abin su ma su yi fuska. Ko ya mata laifi sai ya nemi bala'i ya kara kawai, inda kawai zai yi tawaye kawai ya wuce. Eh, ba za a taɓa baki da haƙuri ba, dan watan ta samu ana bata haƙuri sai a hankali. Wajibi ne a gane cewa maza ya kamata su fahimta zama da mace ba wai zama ne na wato ainihin uba da ɗa ba, zama ne na kamar yadda yake da aboki da wane da abokinsa. Za ka zauna da abokinka ne kana mutunta shi yana mutunta ka, tsoronsa kake ji? Har ka ji nauyin gaya masa wani abun, tsoronsa kake ji ne? Ba tsoronsa kake ji ba, a'a, mutunci ne. Manzo Allah ya ce an-nisa'u shaqaiqur rijal, ar-rijalu shaqaiqun nisa. Kai maza su dan juma da dan jummai ne tsakaninsu da wani da mata. Ko kuma mata ku ji tsoron Allah, kar a buɗa miki ƙofa ana mutunta ki ana ganin girman ki, shikenan sai ki bantaro abubuwa. A lokacin zaki fara sakin yadda ke ga dama. To kin ga akwai mata da yawa waɗanda su suka bata maza a yau. Yawa rashin mutuncin su, idan sun ga dama sukan buɗe, ya sake mata ya bata dama, to ba za ta bar ƴan uwansa ma su zauna a gidan ba, ba za ta ma bari mahaifiyarsa ma ta sha iska ba. To shi yasa sai wasu mazan suka koma suka dunkule a waje ɗaya kawai, kura kura kawai a je a haka. Allah ya kyauta. Qalati sadisa, mace ta shida take cewa, oke mun karanta ta shida, mace ta bakwai. Mace ta bakwai ta ce zauji, ta ce ni mijina ga yaya'u, ta ce kin ga wawa ne, a yaya'u kuma soko ne, ɗabbaƙa'u, ta ce bayan haka kuma dole ne bai fahimtar abubuwa. Abin nufi wawa ne wanda bai fahimtar al'amura yadda ya dace. Wasu malamai suka ce a'a, tabbaqa'u suka ce ba shi da lafiya wajen biyan zamantakewan aure. Kullu da'in lahu yuda, ta ce duk wani cuta da kika sani yana da shi, namiji na da shi, yana da wannan cutan. Shajjaki, in kin kawo koki akan an miki ba daidai ba, shajjaki ko dai ya jawo ki ya gware ki ya miki haɓo, eh, au falaki ko kuma ya daka ki sai ya targada ki, au jama'a kullun laki ko ya hada miki duka biyu da targade da haɓo. Eh, ga wannan shine jarrabawa kenan. Wannan mijin haka ta siffanta mijinta da shi. Kin ga bai da hali mai kyau, amma ta kawo labarin halin. Muka ce babu laifi ta faɗi halinta dan a bata halin mijin dan a bata shawarin zama da shi, amma laifin shi ne ta ambaci sunansa inda duk inda ya juya ana kallon sa da abu. An fahimta? Qalati samina, mace ta takwas da ta zo ta ce zauji arrihu rihu zarnab, ta ce ni mijina kamshinsa kamshi ne irin na turaren zarnab, wal masu masu arnab, jikinsa kuma yadda kika san jikin wato ainihin zomo haka yake wajen taushi. Tana siffanta mijinta da cewa mutum ne mai kula da tsafta ga kuma kyakkyawan ɗabi'a. Haka ake fata yarki ta samu domin ta zauna zaman aure mai kyau. Mace ta tara ta ce zauji rafi'ul imad, ta ce ni mijina dogo ne, ɗawilun najad, azimun ramad, qaribul baiti minan nade. Ta ce ni mijina wato ainihin dogo ne kuma ɗawilun najad, bayan haka jarumi ne, wato ainihin azimur rafi'ur, wato ainihin azimur ramade, sannan gidan tokan gidansa na da yawa. Abin nufi yana da yawan kyauta kenan, yana samun baki. Qaribul baiti minan nade, bai nisanta gidansa a matsayinsa na mai kuɗi da talakawa ba cikin mutane ba. Ya zauna a cikin talakawa yana mu'amala tare da su don ya taimaki wanda yake bukatan taimako. To shine.
Mace ta 10 da ta zo ta ce zauji Malik, ta ce mijina shine Malik. Wa ma Malik? Ta ce wane ne Malik? Malikun khairun min zalik. Duk alherin da kuka faɗa in dai batu ne na alheri, to Malik yana gaba da shi. To ki zamto mai yabon mijinki idan yana muku alkhairi, ki tabbatar da yana yi. Idan ya kawo yau, ya kawo gobe, jibi in dai fita ki masa addu'a, Allah ya saka ma da alkhairi da wainiyan da kake akan mu, Allah ya biya. Ko an baki kuɗin magi, ki ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi. An baki kuɗi ki kitso, ki ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi. To wannan na ƙara wa namiji karsashi, sai ya ji cewa wallahi duk abin da kika nema zai iya miki. Amma kinka an zo za a fita, kuɗin kitson da kika tambaya, to a dan ajiye min a wajen ina aiki. Baki da lokacin da zaki mene zaki gode ko ki madalla akan abin da aka baki. To babu shakka wannan batan basira ne. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ta ce shi lahu iblun kathirat, yana da raƙuma masu yawa, al-mubarak, wanda suke wato ainihin masu yawa a tare waje guda, qalilatul masarih. Sannan yakan zo yana da wani sarewa da yake busawa ta hanyar da iza sami'na sauta muzhir, idan suka ji karan wannan sarewa, aikanna annahunna hawalik, wannan wato ainihin raƙuma sukan sa wa zuciyarsu lallai za a yi wasu kaso, an yi baki kenan za a yanka. Gida ne da yake yawan karɓan baki, kuma gida ne wanda baya rabo da yanka a cikinsa. Ya ajiye raƙuma kawai yana yanka wa baki suna ci. Wannan mawadaci ne matuka sosai. To qalatil hadiya ashara, mace ta 11 da ta zo ta ce zauji Abu Zar'in. Abu Zar'in shine mijinta. Waye Abu Zar'in? Ita ce mai hadisin. Ta ce anasa min hulayya uznayya, shine wanda ya cika mun hannu, ya cika mun kunne na da wato ainihin dan kunne irin na zinare da munduwa. Wa mala'a shahma adudayya, ya cika mun hannuna da warwaro na bankayi. Wa bajjani fa bajat ilayya nafsi, ya ƙawata ni ƙawata wanda ni da kaina nake ina tafiya ina jin na burge kaina, wane mata. Wajadani fi ahli ganimatin bishaq, ya same ni ne a cikin gida na talauci wanda akwai wato ainihin akuyoyi kaɗan. Faja'alani fi ahli suhailin, ya je kai ni gida wanda akwai tsuntsaye wa atitin ga wato ainihin irin agwagi irin wanda suke na ruwa ɗin nan, wada'isin ga shanu, ga raƙuma, wa munak, da kuma wato ainihin kaya na jin daɗi da ya tara mun a ciki. Malamai suna cewa da'is ɗin nan ana nufin azzar, kayan noma da ya ajiye na abinci a gida. Almunak, suka ce almunak ana nufin gida ne wanda yake mai yawa, saboda haka tana jin wucewan mutane a kowane irin lokaci inda ba za a batta da kadaici ba. Ta ce fa inda huwa aqulu fala uqabbah, a gidansa nake faɗan abin da raina yayi so babu mai batsanta mun. Wa arqudu fa atasabbah, nakan kwanta har gari ya waye domin akwai masu aiki, duk abin da kike buƙata akwai ne, mai aiki daban, mai wanki daban, mai gyaran gado daban. Wa ashraf fa taqannah, nakan sha ne domin in mene, in ci in sha in kwanta kawai. Kin ga irin gidan da mata suke so kenan ko? Ki je ki huta abinki, a ce kawai ta ci ta sha abinta, wallahi ta yi sa'an gida. Ba haka ba ne ake faɗa? Shine cewa da ke auri gwamna ko gwanda ke auri da ke haifi gwamna, kai gwanda ke haifi wa matan gwamna, matan gwamna ta fi gwamna ko? To shine. To saboda haka haka ta yabi gidan, ta zo cikin Mahaifiyan Ummu Abu Zar'in ta ce ukumuha radahun, wage ma'ajin abincinta a cike yake, duk wani kaya na ban kayi da kake nema zaka samu a jibijin. Wa baituha fasahun, sannan gidanta a yalwace yake. Sannan yar Abu Zar'in, ok, dan Abu Zar'in madja'uhu kamasali shataba, ta ce wato ainihin wajen kwanciyansa kamar waje ne wadda aka ƙawata shi da abubuwa masu kyau, ta fuskan yabo take yabansa. Jin daɗi ke sa ka zauna lafiya da masu gyaran gida, ki zauna da masu wato ainihin aikin gida da 'ya'yan gida, duka kowa ku zauna lafiya da shi. Ta ce wa tashba'uhu zira'ul jafara, kafan akuya na gaba shine a wanda yake cin abinci yake ƙawata shi kuma yake fishe sha'awarsa. Yar gidan Abu Zar'in ya ce ɗawo abiha wa tawo ummiha, mai biyayya ce da babanta da mamanta, wa mil'u kisa'iha, kuma sannan ta cika riganta babu yunwa a jikinta. Wa gaizi jaratiha, bakin cikin makwabciyarta, ta hanyar duk wanda ta ganta za ta ga babu raini. Mai gyara a gidan Abu Zar'in, mai gyaran gida, mai amfani a gida da mai gyaran gida, mai ɗage-ɗage da share-share, ta ce la tabussu hadisana tafsisan, ba ta yawo da labarin mu ta yayyaɗa shi, wala tanqusu mirasana tanqisan, sannan kuma ba ta bari mana abinci a gida ta wawwatsar, wala tamla abaitana ta'shishan, ba ta bata mana gida tare da datti. Kinga ta yabi kowa kenan. Ta ce wata rana kwatsam muna zaune lafiya tare da mijina, duk abin da muke lafiya kalau. Kharaja Abu Zar'in, Abu Zar'in ya fita. Wal autabu tumdahu, lokacin da 'ya'yan raƙuma suke hutawa a lokacin. Ya samu yasu yara yal'abani min tati khasirati khasirha birummanataiha, ya samu wata mata da 'ya'yanta suna wasa a kafanta, a jikin kafanta suna wasa da ita. Kawai ta ce ji nake kwaran kwatsam sai Abu Zarin ya dawo. Fa ha, ya sake ta, ya ce ta ce fanakaha fa ni wa nakaha, ya zo ya sake ni kawai sai je auri wancan matan. Shi yasa mata suka tsani kishiya ko yawa. Tana can tana jin daɗi, kawai sai gashi jarabawa ya zo mata, aka sake ta kuma aka ɗauro wancan. Ta ce to amma bayan Abu Zarin ya rabu da ni, ta ce na je na auri wani namiji ma'abocin hayin doki wadda take babba, sannan jarumi ya kawo duk abubuwa a cikin jin daɗi na cikin gida ya ajiye mun. Ya ce Ummu Zar'in, ɗauki duk abin da kike so wa miri ahalaki, bayan ke na buɗe miki ƙofa ma ƴan uwanki ma duk wanda kike so yake son ɗaukan wani abu a cikin wannan kaya ya ɗauka ya je ya amfani da shi. Amma ta ce saboda darajan gidan Abu Zar'in, ta ce duk abin da ya tara mun bai kai darajan kofin gidan Abu Zar'in ba. Shi yasa su malamai suke, wasu mutane suke cewa auren mace bazaura matsala ne, saboda idan mijinta yana ranta ko bayan shekara nawa kuna nan za ta yi ta tunaninsa. Haka ne, haka auren macen da mijinta ya mutu, in dai mijinta yana kyautata mata, in baka yi irin wancan ka fi shi ba, to akwai damuwa. Wa za ta dinga kawowa? Za ta dinga kawo wancan mijin da ya mutu ne, da shi ne da yanzu ya yi kaza. Allah ya kyauta. Wannan kissa na mata guda 11 da suka haɗu, kissa ne wanda yake akwai bayanai da yawa a cikinsa, amma na takaita muku saboda mu samu mu riski abin da muke so mu riska, kada lokaci ya ja sosai. Kuma zai tabbatar mana da cewa akwai darasi guda huɗu da za mu ɗauka. Darasi na farko, cewa duk yadda kike kyautatawa miji, idan a ƙaddaranki akwai shika, baki isa ki fita a cikinsa ba. Zai koya mana cewa zama tare da miji a ɗauki tsawon lokaci ana taɗi, ki koyi taɗi. Nana Aisha haka manzo Allah ya zauna hira ta dire taɗi nan mutum mata 11 nan kaf yana sauraron ta. Ki koyi taɗi mai daɗi.
Ya koya mana banda butulci. Wanda ya maka ya kamata, to kai ma ka saka masa. Haka ne? Abu Zar'in ya mutunta Ummu Zar'in, amma dai ya sake ta. To duk da haka ita bata kasance ta manta da alherin da ya mata ba. Wannan shine dalilin da ya saka Nana Khadija manzo Allah baya mantawa da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa mantawa da Khadija saboda irin alkhairorinta, saboda irin kai kawanta, saboda haƙurinta. Ko akuya aka kawo gidan ya yanka, zai ce ku iba wa kawar Khadija a kai mata. Ya ce ku iba ku kai wa kawar Khadija. To me Khadijan nan ta yi? Hanna na Aisha wata rana ta zo ta tsaya take cewa Khadija, Khadija, Khadija ko? Ya ce mata eh, wai kai kullun Khadija mace ta riga ta rasu, amma kullun ya kai magana akan ta. Shine sai manzo Allah ya mata wani abu wanda daga kansa bata ƙara magana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya shafe kusan kwana 3 kullun sai ya fito sai ya kwankwasa ƙofar Nana Aisha. In ta fito ya ce mata to kina tambaya kan Khadija ko? To ita ce matata ta farko, ita ce ta mun kaza, ita ta mun kaza, ita ta mun kaza. Duk kowa ya karyata ni, tana cikin wanda suka gaskata ni, ki riƙe wannan. Sai ya juya ya tafi. Washi gari ma ya sake zuwa, gwang gwang gwang, Nana Aisha ta fito ta ce kina tambaya kan Khadija ko? To Khadija ita ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Sai dai mata haka na kwana nawa, tun daga nan bata kara magana akan ta ba. To ba so shi manzo Allah sallama bai kasance yana manta alherin Khadija ba, yana mata addu'a da fatan alkhairi. Kuma Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha tana cikin mata masu darajan gaske, wanda Allah madaukakin sarki ya musu baiwa da bin Allah madaukakin sarki da dukiyansu wajen ciyar da addinin Allah. Sabon Annabi Muhammad an sanya musu doka na ba za su sayar ba, ba za a sayar musu ba, ba za ka kawo kasuwa a saya ba, ba kuma za ka je da shi a sayar maka ba. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Khadija haka ta tsaya tsayuwar daka, ta tsaya ta ba da kariya wa addinin Allah, ta cire dukiyanta ta ciyar musu, ta ciyar da sahabbai, kuma bata taba tambaya kan cewa ya maganan kuɗinta ba. To wannan ya zama izina wa matan yau. Kina cikon 500 kina ce a biya ki, ba laifi ba ne, hakkinki ne, amma ki ɗaga hankali dole sai an biya ki. Shekara nawa miji yana ciyar da ke, me kika ajiye masa hajiya? Yawa. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. To saboda haka izinin da za mu ɗauka kenan a cikin wannan kissa da muka kawo, ayyuka na alkhairi da kika ji ki yi ƙoƙari ki ɗauka, na sharri ki yi ƙoƙari ki nisanta. Allah maɗaukakin sarki ya nisanta mu, Allah ya samu wanye lafiya. Ina ga insha Allahu ta'ala za mu takaita haka sai magana akan sallan idi da za mu yi. A sallan idi, idan Allah madaukakin sarki ya sa a gobe an ga wata, za a yi sallah ranar yaushe kenan? Ranar Lahadi ko? To duk wacce ta kama hanya za ta tafi masallaci, abin da ya zo a sunna, ki sa kayan ki sabo, har manzo Allah ya ce in baki da shi ma a ranta miki, ki wanke ki goge ki saka sabon kayan da shi ake zuwa idi. An gane? Kina tafiya kina ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdu, har ki je ba taɗi yake yi ba. Idan kika je masallacin idi, ba a sallah a masallacin idi, ba a nafila. Kar ki je idi ki fara nafila. In kika yi idi, in kika fara nafila idi, ya tabbata ke jahila ne. Ba a idi a nafila, ba a nafila a idi. Kika je ki shimfiɗa da duman ki ne ki zauna ki shiga da kabbaran nan, Allahu akbar, Allahu akbar, har liman ya zo. Idan liman ya zo zai tada sallah, babu ikama, ba a yin ikama. Iyaka kawai zaki ce Allahu akbar na farko, shike ne ki daura hannunki a kirjinki. An ji wannan? Idan liman ya sake ce Allahu akbar, ba addu'a tsakani. Akwai wanda zaki ga jahilai suna daga hannu haka, sai mutum ya fara addu'a, waye aike ka, waye saka? Babu addu'a tsakanin kabbarorin nan, kawai kabbaran zaki Allahu akbar har liman yayi bakwai a kabbaran farko, a raka'an farko. Kabbara na biyu fa, raka'a na biyu kabbara nawa zai yi?
10.
Na'am. Kabbara nawa?
Raka'a na biyu kabbara nawa ne? A kabbaran raka'an farko kabbara nawa muka ce ake yi? Na biyu fa nawa ake a kabbara? Dan Allah yanzu ba ku san kabbara nawa ake a raka'a na biyu ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, nawa ake yi? Shida. Subhana, subhanallahi. Raka'an farko kabbara bakwai ake yi, raka'a na biyu kabbara biyar ake yi, ba shida ba. Ina fatan kun gane yayi. Yawa. To idan liman ya zo shi yayi ya gama, to zai yi sallama. Idan liman ya yi sallama, ana ake samun matsala da wasu. Liman na sallama sai ki ga wata ta ɗauki daddumanta ta kama hanya, yu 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 yu, ta kama hanya tafiya. To baki samu cikakken ladan idi ba. Cikan kamalan ladan idin ki, ki tsaya ki saurari huɗu ba. Ko mutane sun ki tsayuwa suna surutu, ke ki tsaya ki saurara. Kin san falalan da ke cikin haka? Akwai asar da ya zo da yake ishara cewa idan aka idar da sallan idin, liman yayi huɗu ba ya gama, a lokacin Allah yake sa mala'iku su yi masa list ɗin sunayen mutanen da suka zo wajen. Lokacin da kuka juya, liman ya gama huɗu ba, a lokacin za ki tafi gida. To lokacin sai Allah ya ce kafin ki karasa gida Allah ya gafarta miki. Yawa, in kin tafi kafin nan fa, to kuna tsayuwa. Cikan kamalan sallanki yana tare da mene? Da huɗu ba. Kar ki damu da mutane, ba a kallon mutane a addini fa. Addini ana ɗaukar sa littafi ne. Kar ki ga ki ce ai su wance ma sun tafi. A'a, yadda kika taso daga hanya kina Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, kika gama har kika zo aka yi sallah, to in zaki koma gida sai ki canja hanya. Amma bai zama wajibi dole in ki canja, in kika canja hanya sai kin zo kina yin kabbara ban da ki koma. In za ku koma gida lokacin sai a yi taɗi, an yi sallah lafiya, ku gaisa da kowa haka, ba sai kina tafiya kina kabbara ba. An gane? Wannan shine abin da ya zo a sunna. In kin dawo gida kuka ɗan gaisa da shinkafa yadda ya dace, to abin da ya kamata shine sai kuma mene abin da ya dace, yara masu zuwa goron sallah in kina da hali ki ba su, ki sayi minti ki raba musu, ko ki nemi kuɗi ki ba su. Wannan a matsayin ƙarin zumunci da dankon zumunci, wannan babu laifi a kai. An gane wannan? Sabon kaya ake zuwa idi da shi. Dan ɗanki an mishi ɗinkin sallah, ya zo ya sayi jallabiya ya ce da shi zai je, jallabiya ɗan gwanjo, ki ce ya ajiye, ya ɗauko jamfan ya saka, saboda da sabon kaya ake tafiya idi ba da tsoho ba. An gane wannan? Wannan kenan. To wannan shine a taƙaice. Daga nan idan mutum ya gama shi kenan. Ana ba da zakan fidda kai da za mu yi bayani a kansa shine daga gobe idan Allah ya kai mu, ko daga yau za ki cire zakan fidda kai ɗinki ki mene yau 28 ba, kina iya bayarwa. Ana bayar da zakan fidda kai ne ma mutum kafin a je idi. Idan an je idi aka dawo shi kenan. Zakan fidda kai yanzu ba zakan fidda kai kika yi ba, kin ba da sadaka ne daga cikin sadakoki. An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Wannan kenan. Na'am. Na'am. Wannan a batu na cin abinci kafin a tafi sallah a azumi, a sallan azumi dama abin da ya zo a sunna shine ki nemi wani abu ki ci kafin ki tafi masallaci. In ba ki da shi ki je ki dawo. An gane? Ki sha Lipton ko ki sha tea da biredi ko ki dafa taliya da wuri ki ci. Yawa, daga nan sai ki je, in kin dawo walillahi alhamdu wal man. Na'am. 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 Eh? A ba magana canja waje, a wajen zaman ki ki zauna. A sai ka miƙe idan ana take ka, tunda jahilai sun yawa yanzu ba a karantar da su. A malama, to jahilai mana sun yawa mana. Malamai su tsaya su yi aikin su, su koya wa mutane addini, ba su koya musu ba.
Ki ga je masallacin idi, mutum ya zo yana tashi yana tattaka mutane, wai shi zai tafi gida. Ya gan shi yo yo yo, ta ebo yara tana Allah Allah, ta karasa ta hadu da taliya a gida. Duka duka huɗu nan minti nawa ne ake yi da Allah? Bai kaiwa minti 15 fa. Ki zauna a inda kike, in kin ga da taka ki sai ki tashi ki koma gefe ki zauna. Mahaukatan su yi ta tafiya su. Ya amma mutum da tunaninsa da hankalinsa ba zai tabbar masallacin idi ba sai an gama huɗu ba tukunna. Ya kamata ku san wannan cikan kamalan samun sallan idin ka tsaya ka saurari huɗu ba. Wannan takarda ta turo ta ce, assalamu alaikum malam, assalamu alaikum warahmatullah malam, da fatan an tashi lafiya. Muna godiya da Allah ya kawo mu ƙarshen wannan wata na Ramadan lafiya. Muna godiya da faɗakarwa da kake mana, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, Allah ya sa ka fi haka, amin. Allah ya sa mu fi haka gaba ɗaya, kuma Allah ya albarkaci rayuwarku, Allah ya yi albarka wa 'ya'yanku, Allah ya kare ka da sharrin makiya da mahassada, amin. Allah madaukakin sarki ya shiga tsakaninmu da su. Allah ya biya ka nasihan da kai ke mana, Allah ya biya da gidan aljanna, amin amin amin. Allah ya sa mu dukkaninmu 'yan aljanna ne. Allah ya saka mana da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya baku hakurin zama da mazajenku, Allah ya kara muku hakurin zamantakewa na aure, Allah kuma ya wadata mu da halal. Wayanda mazajen su ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wayanda kuma suke da lafiya ke fama da kuncin rayuwa, Allah ya wadata mu, ya ba mu abin da za mu ci cikin kwanciyar hankali, ya kawo mana sauƙi da sassauci na rayuwa. Muna godiya sosai, kuma muna godiya ko da ko kai attending. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya sa Qur'ani ya zamto mai ceton mu, kuma gaba ɗayan mu sai mu yafe wa juna gaba ɗaya. Kin san mu wa'azin mu tsumagiyar kan hanya ne, wata ran ki ji abun, wata ran ki ji dariya, wata ran kuma ki ji ki aka taba, haka abin yake. Yawwa, to Allah madaukakin sarki ya yafe mana kurakuran mu gaba ɗaya. Wannan aiki da muka yi, Allah madaukakin sarki ya karɓa. Idan muna tafiya kan wani kuskure, Allah ya haska mana mu gane kuskuren mu domin mu gyara. In akan daidai muke kai, Allah madaukakin sarki ya karfafe mu. Allah ya kara mana istikama da ikhlasi. Allah ya sa duk abin da za mu yi ya zamo dan Allah muke yi. Allah madaukakin sarki ya yadda da abin da muke yi ya karɓa. Allah ya sa hakan ya zamo sanadin tafiyar mu aljanna gaba ɗaya. Wannan makaranta ta mu ta Aljamil Islamic Center, Allah madaukakin sarki ya sa mata albarka. Allah ya sa tushe ne na fahimtar addini gaba ɗayan mu a wannan anguwa. Allah madaukakin sarki ya dubi zuciyarmu, ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan iyayenmu da malamanmu da ba su da lafiya, Allah ya kara musu lafiya. Insha Allah ta'ala, zan ba ku dama mai tambayan baki sai su yi. Akwai mai tambaya? Ya mu mun yafe, ai ba wani laifin da aka yi mana mu. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya karɓi aikinmu na ƙwarai. Na'am. To, me tambayan ki? Na'am. Na'am. Bai da sana'a ne? Eh. A yi hakkin ciyar da iyalansa har ya mutu ne yana nan a kansa. Sai dai lokacin da ya zama na bai da sana'a, girma ya kama shi, ba zai iya aikin komi ba. Balaga ila arzalil umur kenan, sai 'ya'yansa suka zo su suke ciyar da shi da iyalansa, shikenan babu komi a kai. Yawa, amma abin da ke ɗauka masa nauyi shine ranar da aka ce ya mutu babu shi. In dai yana da halin da zai iya yi, to ya ci gaba da yin abin sai dogara ga Allah, Allah zai faɗaɗa masa, kar ya damu. Na'am. Wa alaikum assalam malama. Kamar mutum na azumi. Na'am. Da mutum ya sha ruwa. Eh. Zai je. Na'am. Eh, kaman al'ada ya zo kenan bayan ya sha ruwa? Eh. Na sai ta kimanta ta gani, idan al'adan ya zo ne bayan faduwar rana, azumin ta nan. Idan kuma Al'adan a tunanin da ta yi al'adan, kamar ta duba jikin tufafinta ta ga ai jini ma ya ma sauka, ita bata ma sani ba har ya bushe. Kin ga alamu na gwada ya jima kenan. To kin ga sai ta rinjayar abu ta bi rinjayarwa a cikin zuciyarta, tana ganin tun bayan sallar la'asar wannan alamu ya gwada tun bayan la'asar ne, shikenan ba ta da azumi, bayan sallah za ta rama. Yawa, kin gane ai wannan kenan. Na wa alaikum assalam. Eh, na ya hukuncin mene? Wacce mene? A wallati lam yahidn. Allah madaukakin sarki ya ce macen da bata al'ada za ta zauna wata nawa? Wata uku. Wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salasata ashhur, wata uku. Wallahi lam yahidn wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. Da haka duk macen da bata al'ada idan an sake ta wata uku za ta yi shikenan. Mai ciki kuma ta haihu shikenan. Wannan shine. Na wa alaikum assalam. Rubutu yasin dabaru? Dabaru. Wannan tsafi ne. Suratu Yusufa dabaru, waye ce ayi haka? Manzo Allah ne ce ayi? Wannan tsafi ne. Yawa. Eh, ko menene? Waye ce to a dafa dabarun, waye faɗa? Wannan ba daidai ba ne. Wannan koyan hanyar bin hanyar malaman tsubbu ne. Mutum ya kiyaya. Waye faɗa? Ku saurara ku ji. Addini fa na ɗauka wajen manzon Allah ne. Inda manzon Allah yana so ya faɗi wata falala nata zai faɗa. Saboda haka tunda manzon Allah bai faɗa ba, kar ki je ki ɗauko maganganun malaman tsubbu ki zo ki sa addini. Yawa. Ku yi hatara. Shine. Ku yi hatara kawai. Shine gaskiyar magana. Na'am, wa alaikum assalam. In mace tana da hali za ta iya cirewa kanta zakan fidda kai. Har da 'ya'yanta tana da hali za ta iya cire musu. Yawa, shi mijin bayi da hali kin ga shikenan ya fada akan san bai da hali, shi ita tana da shi ta cire shikenan. Na. Kaman yaya? In ya tabbata babu cire ba shi ba. Na'am. Na'am. Mun yi magana a nan sa'i ne, farar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin. Sa'i ɗayan nan shine mudu ɗaya da rabi namu na kwanan mu a nan. Bismillah. Eh? Dan mene? Na'am, kamar mai gida ya rasu ita da 'ya'ya. Eh. Na'am. Sosai. Zai iya, zai iya. Kamar babban yayansu yana da hali ko kuma shi bai da hali, sai dan autan shine mai kuɗi a gidan. Sai ya ce duk a lissafa yaran gidan. Sai shi ya cire, shi kenan yayi. Ko bai aure ba, in yayi aure ka ya fita a cikin gidan, shi kenan ai, ba zai cire nashi ba shi ma gidansa? Shi kenan. Haka ake so a yi, zai taimaka ma wasu ne. Yawa. Mace, mijinta ta fita daga gidansu, ai ba ubanta ne da cire mata ba, mijinta ne, ba tana hannun miji ba yanzu. Shine. Wannan kenan. Ina ba ta an gane ai. Wannan kenan. Na'am. Kaman yanzu? Na'am. Na'am. Idan mace tana azumi sai Al'ada ya zo mata ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 na rana, za ta karya azuminta, shikenan, ba wani maganan kama baki, ya kare. Ki taimi abinci kawai ki ci, bayan sallah za ki rama. Ko kin kama baki ko baki kama ba, sai kin rama. Shine ki ci abincin ki kawai, shine. Ina fata an gane ai wannan shine. Allah ya sa mu dace. To, nasiha ta gare ku shine: walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Babu shakka, daga ranar 1 ga watan Ramadan zuwa yau ranar 28 ga watan Ramadan, mun yi nasihu a nan, mun karanta ayoyin Alkur'ani, mun jawo hankalin juna. Wata rana nasihan akan mu za mu yi, wata rana akan mazaje da sauransu. Ku ji tsoron Allah. Duk abin da baki sani ba a da, yanzu kika san shi, hujja ya tsaya akan ki. Ba ki da wata hujja yanzu, an riga an tsayar miki da hujja. Saboda haka kowace ta ji kalan laifinta da kurakuranta inda ya kamata ta gyara, tun daga kan bibiyan gidajen malaman tsubbu wanda muka yi ishara a kai, muka kuma ba da takarda na koyan addu'a first aid wanda zaki je ki dinga yi da kanki na sunna. Ba ki da hujja da yanzu zaki je ki kama neman magani a wajen mace mai aljanu ko wani malamin tsubbu. Hujja ta tsayar mu, ta tsaye a kanku. Ku ji tsoron Allah, kowa ta duba aikinta da mu'amalanta da mijinta ta gyara. Mun yi gargaɗi matuƙa sosai akan yawan yawo da mata suke yi, da fita irin na jahiliya da mata suke yi. Ga mace da bes, ka ganta da iya zani kafaɗa tana yawo a cikin anguwa. Yawan mu'amala da maza masu sai da kayan miya da masu provision na cikin anguwa. Duk waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da muka yi nasiha. Mun yi nasiha ne ba dan ki jiki dariya ba, dan ki gyara, hakan ya zame miki izina. Wallahi idan ba ki gyara ba daga yau, hujja ya tsayo a kanki. Ki san hujja ya riga ya tsayo a kanki, kuma Allah zai tambaye ki akan wannan. Haka nasiha ta gare ku shine: walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum iyyakum an taqullaha. Ku ji tsoron Allah, kowa ta ji tsoron Allah ta gyara aikinta. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqama azira. Kowa ya san kansa a cikin mu. In kina yin mai kyau, wallahi kin sani. In kina yin mummuna ma kin sani. So babban ribar mu shine mu dauro akan tafiya irin ta sunna, mu dauro akan biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya faɗa. Duk matsatsi, duk kunci, duk wahala, karki kuskura a jaki akan bid'a. Bid'a musiba ce, bid'a bala'i ce, bid'a tashin hankali ne a cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi haƙuri, ku yi riko da sunnan annabi. Ki haƙuri ki watsar da bid'o'i, ki haƙuri ki watsar da yawon zagagari, ki haƙuri ki watsar da shirme na bid'o'in bukukuwa, ki ɗauru akan sunnan annabi Muhammad. Wannan shine rabonmu, shine dacewar mu, shine kuma hanya wanda zai bulle da mu a gaba wanda za mu ji daɗi. Allah madaukakin sarki ya sa ƙara mana tsoron Allah. Allah ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da ke musu amfani. A ƙarshe muna wa malam ta'aziyya. A jiya akwai wato ainihin wanda yake matsayin mahaifi a wajensa, wanda yake auren mahaifiyarsu, tunda shi malam mahaifinsu ya jima da rasuwa. To akwai wanda yake matsayin mahaifi a wajensu, shi ma jiya Allah ya masa rasuwa. To muna addu'a Allah ya masa rahama. Muna yi masa ta'aziyya da inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu li ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Allah madaukakin sarki ya kara musu haƙuri, Allah kuma ya kyautata ƙarshen mu. Idan tamu ta zo ƙarshe, Allah madaukakin sarki ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ya sa ayyukan da muka yi na Ramadana da taimako da aka bayar aka ba wa marayu, Allah madaukakin sarki ya karɓa. Allah ya yanta mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin al'umman da suke yin jije da ke musu amfani. Allah ka raba mu da sharrin makiya. Makiyan mu Allah ka shirye su, in ba za su shiryu ba Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah ka fi mu sanin su, Allah ka yi mana maganin su. Ina ga insha Allah ta'ala nan za mu dakata, sai mu yi addu'a ko in Allah ya yarda. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai mataimakiyan Amira ko wanda take tafiya mana da taburmai. Yawa, ina gan an gama sai ta tattara da taburman aje da su, sai idan an dawo hutu a dawo mana da su ko. Yawa, insha Allah ta'ala, saboda kar mu ajiye a nan fatake su biyo. Shine. Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka taimaka wajen gudanar da sharan wannan waje a kullum idan za mu yi karatu, daga kan ita Amira da kuma ita malama da kuma ita Mataimakiyan Amira mai shara da kuma kawo kayan kamshi da kintsa waje da tafiya da taburmai da sharewa, Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Masu attending wanda suka zo suka yi attending ɗin karatu domin saurara su ji su gyara addinin su, ma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya albarkace mu. Allah madaukakin sarki ya albarka wa 'ya'yanmu. Taurin kai da muke fama da shi na yara, Allah madaukakin sarki ya shirya mana da su. Allah madaukakin sarki ya sa tausayin 'ya'yanmu a cikin zuciyarmu, a cikin zuciyarsu. Ya Ubangiji Allah, ka sa wa 'ya'yanmu tausayinmu a cikin zuciyarsu. Allah ka ji kanmu, Allah ka ji kan iyayenmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma rudd kayda al-ka'idina ilayhim wa rudd makra al-makirin ilayhim. Allahumma inni a'udhu bika min sharri an-nafasati fil 'uqad, wa na'udhu bika min sharri kulli hasidin idha hasada, wa na'udhu bika min sharri kulli makirin idha makara, wa na'udhu bika min sharri kulli sahirin idha sahara. Allahumma ajib du'aana, Allahumma ajib du'aana wa ajib du'a man talaba du'a minna. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wa la hamman illa farajta, wa la daynan illa qadayta, wa la hajatan min hawaiji ad-dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, wal jinnu wal insu yamutun. Rabbi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma man aradana wa arada al-islam bi sharrin farudda sharrahu alayhi washghilhu fi nafsihi wa la taj'alhu fawqana ya rabbal alamin. Allah madaukakin sarki muke roƙo, Allah ya mana albarka, Allah ya sa gidan aljanna shine makoman mu. Allah ka karɓi sallolin mu, ka karɓi azumin mu, ka karɓi ibadun mu, ka yafe mana, ka sanya Qur'ani ya zamto mai ceton mu. Ya tawwabu tub alaina, ya tawwabu tub alaina, ya tawwabu tub alaina. Allahumma ajib du'aana. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina allazina shahadu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risala wa matu ala zalik. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To sai wani shekara idan Allah ya sa muna cikin raye. Amin, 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 amin. Na.